A taituhu bil jamali, sai na kawo masa taguwa. Na'am.
فنقدني.
Famanahu, sai ba ni kuɗin.
ثم رجعت.
Sai na dawo.
فأرسل في أثري.
Nan take sai ya aiko wani a gurbi na.
فقال: أتراني ما قصتك؟
Sai ya ce: Fata rani ma kastuka la'ahuza jamalaka. Ha, ashe baka bani labari ba, ma kastuka, abin da wato na kasabantar maka da shi, la'ahuza jamaluka, na karɓi taguwanka, huz jamalaka, ga taguwanka, wa darahimaka, na baka, mawalaka, muttafaqun alayhi. Kaga adalci irin na annabi. Sai annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Wa hadha siyaq li muslimin. Wa anhu, an karɓo daga wurin Jabiru ɗan Abdullahi.
قال:
Ɗaya kenan fa daga cikin ihsani na manzon Allah. Kaga taguwan shi ne ta ga ta yi mashi tsaurin kai, ya rasa gane kanta. Shine annabi, ka gane ko? Sai annabi ya maza ya zo ya same shi, sai annabi ya kira shi. Sai ya tsaya, sai annabi ya sa hannunsa mai albarka ya ɗan mashi duka mai ɗan abu.
صلى الله عليه وسلم.
Ashe annabi ya ceci dabban nan ne, ba sai dabban ya shiga yana tafiya irin tafiyan makarantar shi ba, ma'ana sai ya dawo kawai kamar matashi yana tafiya. Sai annabi ya ce, kai Jabiru, ya ce na'am, ko za ka sayar min da wannan taguwar ne? Sai ya ce a'a. Sai annabi ya sake cewa dai ka siyar mini. Sai ya sayar ma annabi da wukiya. Sai ya ce ai na sharɗanta, amma kayan da yake wuyan sai na kai gida zan kai ma iyalaina, na iyalaina ne. Da ya kai gida sai ya ɗauko taguwan ya kawo ma annabi. Da ya kawo ma annabi, annabi ya ɗauki kuɗin ya bashi. Yana tafiya a bayansa bai kai gida ba sai annabi ya sake tada wani a zo da dabba. Sai ya ce a'a, ashe baka bani labari ba, ai wannan cinikin da na yi maka ba wai na yi cinikin ne kawai li akhuza jamalaka ko wai dan in karɓi taguwanka ba, ni ba don haka yasa na yi ba. Ga taguwanka ga kuma kuɗinka, sai na yi ne kawai don dai in ceci wannan dabba. Fa huwa laka. Ƙala, ya ce a taƙa rajulun minna abdan, wani mutum a cikinmu ya ‘yanta wani bawansa an duburin, ka gane ko, wato akan bawa mudabbar, ya yanka masa abin da zai biya. Walam yakun lahu malun gairu, shi wannan mutumin bai da wani arziki sai dai wannan bawan. Fada'a bihin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi fada'a bihi nabi, sai aka kira shi wurin annabi, fa ba'ahu, sai annabi ya siye shi. Muttafaqun alaihi, an dace a kansa. Wa an maimunata zaujin nabi, an karɓo daga wurin sayyidatuna Maimuna amaryar manzon sallallahu alaihi wasallam, anna faratan, ya wani ɓera wa fi samnin, ya faɗa a cikin kitse saboda kwaɗayi. Amma ta ba dole ba. Yanzu kamar misali ran layya ko ran biki ko ran suna, an sauke man gyaɗan da aka yi suyan nama, kawai ɓera sai zo ya faɗa a ciki. Ina maganar rayuwa? Ba sai aka ga kawai ɓeran ya riga ya soya kanshi ba a ciki, ya mutu. Wasu ilan nabiyu anha, sai aka tambayi annabi akan shi, to wannan man a iya ci tunda ɓera ya faɗa? Faƙala, sai annabi ya ce alquha, ku jefar da ita, wa ma haulaha wa kulu. Wato ku je ku cire ta, ita ɓeran, ku cire ta ku jefar da ita, da'iran inda take a katse wurin, in an cire sauran ku. Kaga shari'ar musulunci, Allah kenan. Ya kake cewa ayya annabi ya yi abu kana haka.
صلى الله عليه وسلم.
Kaga wannan shine ya yi maka daidai da wani mutum yana da kaman kokon shi, sai kuda ya faɗa. Ya Rasulullahi, kuda ya faɗa. Ya Allah shawaƙe ka. Kama kudan ya kama dungula shi ya ciro ƙara, sai da ya so uku sai ya ciro, sai ya ce na farkon nan cuta ne, amma na biyu da na uku da kai yanzu magani.